Shin ko kun san cewa akwai wayar da za ku yi amfani da ita domin yin kira ba tare da kun yi amfani da layi, wato SIM card ba? Biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin wace irin waya ce wannan. Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Wayar da za mu yi magana a kai ita ce sat phone, wato satellite phone. Wannan wayar tana amfani da network signal ne daga satellite ɗin da suke duniyan wata, wanda normally da su ake amfani wajen watso shirye-shiryen satellite na TV haka. Kuma wani abu daɗi ga wannan wayan shine za ka iya amfani da ita a ko'ina a faɗin duniyan nan ba tare da ka ji ɗarɗar wajen wai rasa network ba ko kuma wani abu. Sannan kuma wayar tana da kamar antenna ne, ba kamar normal wayan hannu da muke amfani da ita ba. Wanda ita antennan sat phone tana kamar irin ta rediyo ne haka, tana waje. Sannan kuma za ka yi amfani da antenna ne wajen capturing ɗin network. Sannan da zarar wannan antenna ko ta ɓalle ko kuma ka mayar da ita ciki baka zaro ta ba, kamar dai normal radio, in baka zaro ta ba to bayan da za a yi kai receiving ɗin kira ko kuma kai kira. Wannan shine ɗaya daga cikin disadvantage ɗin wannan waya. Amma kuma waya ce wanda duk inda kake ba ruwanka da matsalar network, kuma duk inda kake a duniya za ka yi amfani da ita domin kiran normal mutanen da suke da layin waya da ita. Sai dai kuma satphone tana da tsada matuƙa, saboda at least tana kaiwa, ƙaramanta ma tana kaiwa 150,000 naira zuwa 200,000 naira haka, sai kuma sama. Amma za ka iya samun below, ya danganta da irin kamfanin da kake so ka siya daga wajensu. Sannan kuma akwai traditional kamfaninnikan wanda muke amfani da wayoyinsu na kullum, irin su Motorola haka, su ma duk suna da satphone. Ya danganta da abin da kake so. Wannan advantage na wannan wayar shine, dan mun riga mun gaya muku cewa za ka yi amfani da ita a duk inda kake wannan kake. Sannan kuma ita idan network ɗinta, idan a misali network service, tunda ba ta amfani da normal network service ɗin da layin mu yake amfani da shi, to da haka ita ko da a yanayin da yanayi zai kama ya kasance babu network gaba ɗaya a gari, to kai ba ka da matsala, domin za ka yi amfani da wannan domin ka kira duk inda kake so ka kira. In dai can akwai network, to ba ka da matsala. Sannan kuma satphone wajen kira ana mata kamar tana da wani abu wanda ake ce mai billing system, kamar yadda za ka siya electricity haka, to ita ma haka take. Don haka sai ya kasance kuma idan za ka yi kira, ya danganta da kamfanin da kake amfani, amma yawanci majority za ka ga satphone suna da tsada wajen yin kira. Don haka kar ka yi expecting wai dan ba ta amfani da SIM card, don ba ta amfani da SIM card, wato tunda ba ta amfani da SIM card to za ka iya kira a kyauta. Wannan ba haka ne ba. Sai dai ita advantage ɗinta shine duk sanda za ka yi kira da shi, ba yanda za a yi gwamnati ko kuma wasu su iya tracking ɗin ko kuma su yi hacking ɗin satphone ɗinka ko kuma a iya tracking. Don haka duk abin da za ka yi, wannan shi ya sa ma za ka ga akwai terrorist haka wanda suke amfani da ita. Abin da ya sa suke amfani da ita saboda ba ta yanda za a iya wannan tracking ɗinsu. Sannan kuma normally za ka iya zuwa online stores domin samun ta, saboda tana available sosai. Don saboda tsadanta da kuma yanayin buƙatun mutanenmu, shi sa yawanci za ku ga ba a maganan satellite phone sosai. Amma kuma in dai ka ga kana da buƙatan ta, to za ka iya siyo ta a normal traditional website ɗin da ake sayarwa normal, irin su AliExpress, Jumia, duk za ka samu sat phone a nan.